لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci. Za mu yi amfani da wannan dama mu karanto ci gaban ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35. Idan masu bibiyan mu ta wannan kafa ba su manta ba, mun tsaya ne akan ƙa'ida na biyu. Wato, mun tsaya ne akan ƙa'ida ta biyu, yau za mu tashi akan ƙa'ida ta uku, wato kau da kai daga kurakuran juna yana daɗaɗa mu'amala. Ba wani mutum da Allah ya halicce shi kammalalle babu aibu. Dole kowane mutum yana da naƙasu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mumini ba zai ƙi mumini ta kowane ɓangare ba, idan ya ƙi wata ɗabi'arsa tabbas dole zai so wani. Kamar yadda wani mutumi ya taɓa ƙwanƙwasa wa Sayyidina Umar ƙofa, sai ya ji yana rigima da matarsa, shi kuma wannan bawan Allah sai ya juya ya tafi. Bayan ya tafi sai Sayyidina Umar ya fito, bai gan shi ba. Sai ya sa aka nemo shi ya tambaye shi, me yasa ka zo ka buga ƙofa amma na fito ban gan ka ba? Sai ya ce, dama na kawo maka ƙarar matata ce, amma kai ma na ji kana rigima da taka matar. Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, abin da ya sa nake haƙuri da matata kawai saboda ta kasance ita ne take wanke min tufafina, ita ne take dafa min abinci, sannan kuma ita ne take shayar min da yarona. Zuciyana kuma yana nutsuwa da ita daga barin haram. Sai wannan bawan Allah ya ce shi ma haka tasa matar take. Sayyidina Umar ya ce da shi ya koma ya ci gaba da haƙuri da matarsa, ya kuma rinƙa kau da kai daga dukkan kurakuran da za ta aikata. Kasancewar ba komai ne ake gani ba idan an zo neman aure, kowanne daga cikin ma'auratan yakan yi ƙoƙari ne ya bayyana halayensa masu kyau kaɗai a fili. Rayuwar aure tana buƙatar juriya da kau da kai. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, an halicci mata ne daga ƙashi karkatacce, idan har ka ce za ka miƙar da shi, to za ka karya shi, kuma wannan karya shin shi ne sakinta. Dole rayuwa yana buƙatar kau da kai daga kurakuran juna. Idan mutum ya yi kuskure ya kamata ka kau da kai a kai, sannan kuma ka tuna da alkhairansa. Wannan yana sawa a yi yafiya wa mutum, sannan kuma a rinƙa ba wa juna uzuri. Idan ɗaya daga cikin abokan zama ya yi kuskure, sai a tuna da alkhairinsa na baya, don haka zai shafe kusa-kusansa dukkaninsu, sannan kuma a rinƙa yi masa uzuri. A lokacin da Hatib ɗan Abi Balta'a ya aike wa da mushrikai cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zai zo ya yaƙe su, Umar ya fito ya ce a bar shi zai sare kanshi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana shi, sannan kuma ya tuna masa alkhairinsa na halartar yaƙin Badar. Wannan yana nuna mana cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana umarni da cewa idan mutum ya yi kuskure ya kamata a rinƙa kau da kai daga dukkan kurakuran juna, a rinƙa kuma baiwa juna uzuri a lokacin da aka yi kuskure, domin hakan zai daɗaɗa mu'amalar juna. Yana da kyau abokan mu'amala su dinga mu'amalantar ‘yan uwansu kamar yadda Allah yake mu'amalantar bayinsa. Idan bawa yana da zunubai da yawa, idan kuma har ladansa ya ɗara zunubansa ko da da ɗigo ɗaya ne, Allah zai sanya shi a aljanna. Shugaban tabi'ai Sa'ad ɗan Musayyib yana cewa, babu wani malami ko mai daraja wanda bayi da aibu, amma kuma wani ba za a taɓa faɗan aibunsa ba saboda girman falalarsa. Yana cewa, wani Balarabe yana cewa, na rabu da Sa'ad saboda yawan kurakuransa, amma da na yi wani aboki sai na gane cewa ya fi sa kuskure. Suna cewa duk wanda ya ce zai nemi aboki wanda bayi da aibu ko ɗaya, to zai mutu bai yi aboki ba. ‘Yan uwa, za mu taƙaita a nan, ragowar kuma za mu bai wa juna haƙuri.
Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, za mu tashi ne akan ƙa'ida na huɗu, wato ba wa mutane amma kada ka nema daga gurinsu. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu lada a kansa, abin da kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.